Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Najeriya ta ƙara wa'adin kwanakin kulle layukan waya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, muna roƙon ka yi liking, sannan ka yi sharing domin wasu amfana. Gwamnatin Najeriya ta tsawaita wa'adin yin rijistar lambar katin ɗan ƙasa ta NIN number ga waɗanda ba su yi ba a wayoyinsu. Idan ba ku manta ba, a kwanan nan an fidda sanarwar kan cewa duk wani wanda yake amfani da layukan waya a Najeriya, wato ɗaya daga cikin layukan waya MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo, to ya tabbatar da ya haɗa layin nasa da NIN number. Ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami shi ya fito da wannan tsarin domin samar da tsaro da kuma ƙarin samar da tsaro a ƙasa Najeriya, ta yadda da zarar an samu mai aikata laifi, kai tsaye za a gano wanda ya aikata wannan laifi saboda ya haɗe shi da NIN number sa. To kuma hakan ce ta sa mutane da dama suka yi ta tururuwar haɗe nasu layukan, sai dai kuma duk da hakan wasu ba su da NIN number. Hakan ce ya sa hankalin wasu ya tashi sosai da sosai. Sannan kuma sai aka sa wa'adi lokacin da za a rufe wannan tsarin. Da zarar baka tabbatar ka haɗe layinka da NIN number ba, to kana ɗaya daga cikin wanda za a rufe ma a ranar 30 ga wannan wata na Disamba. To sai dai kuma a yanzu an ƙara samun wa'adi, wato ƙara samun lokaci da aka ƙara akan wannan abun. Wannan bayani an same shi ne a cikin wata sanarwa ne da ma'aikatan harkokin sadarwa ta ƙasa ta fitar a ranar Litinin, bayan wani taro da suka gabatar da ya gudana a tsakanin ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami da wasu masu ruwa da tsaki da shugaban kamfanin NCC da kuma shugaban kamfanin layi na MTN da Airtel da Glo da sauransu, da shugaban NITDA, sannan kuma da Nine Mobile. Biyo bayan amincewar gwamnatin Najeriya da ta yi akan wannan mataki da aka ɗauka, to shine aka samu ƙarin makonni 3 ga masu yin rijista da suke da lambar katin ɗan ƙasa. Wato yanzu ya koma daga da an sa za a rufe ne daga ranar 30 ga watan Disamba na 2020, wannan shekarar, to yanzu kuma an ƙara shi zuwa ranar 19 ga watan January na 2021, wato ƙarin makonni 3 kenan, sati 3. Saboda haka wannan dama ce ga waɗanda ba su da katin ɗan ƙasa. A cikin wannan lokaci sai mutum ya hanzarta ya tabbata da ya mallaki katin ɗan ƙasa, ya haɗe layinsa da katin ɗan ƙasarsa, wato NIN number, domin kada lokacin ya yi kuma a kulle masa layi. To ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan zai amfana. Sai ku share ɗinsa ga waɗanda ba su yi ba domin su samu su yi.